Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kaicona, kashi na 12 na marubuciya Sadiya Sakna, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Tun da Sumayya ta fara bada labarin abin da yake faruwa, Salma da ke riƙe da fuskarta da hannuwanta ta kafa tagumi. Sai yanzu ta sauke tana jinjinawa. Ta ce, "Tab, cakwakiya kenan. Wallahi Salma, abin ma ya fi ƙarfin cakwakiya. Dan sai dai mutum ya ji kamar a mafarki, gashi kuma a gaske ne abin yake faruwa. To yanzu kin ji abin da ya faru Salma, na san ke ma yanzu haushi na kike ji. Kamar ki shaƙe ni. Mamaki ne ma da tunda na fara baki labarin baki tashi kin tafi kin banni ba. Haba Sumayya, menene abin tashi a tafi kuma? Kar ki damu. Ai muna tare ko da ma bare yanzu da kike buƙatar taimako. Tabbas kan ba zan ɓoye miki ba, kin yi kuskure, sannan kin aikata ba daidai ba, amma kuma ai an ce dama ɗan adam ajizi ne. Yakan yi kuskure ya dawo kan hanya. Yanzu dai ina labarin Ahmad da matarsa? Mu ina zan sani Salma. Na ji dai labarin wai ya buɗe shaguna har guda huɗu. Ban san dai yanzu ya suke ba, ni ba na son ma na tuno da shi sosai. Dan na san yanzu ya yi min nisa sosai. To yanzu ya za a yi kenan? Sai dai a yi ta'adda, amma abin da su inna suke yi ya wuce gona da iri. Haka dai suke ta jimamin abin da ya fara, suka kwanta da niyyar idan an gama mata ƙarin jinin Salma sai ta sauke ta a gida a goben. Can cikin dare Salma ta ji Sumayya tana yi tare da dafe cikinta. Tashi dai domin ta taimaka mata, amma ta rasa yadda za ta yi. Hakan ne yasa ta saurin fita tare da kiran nasu ɗin da suke da duty a lokacin. Su ma da suka zo abin gagarar siye, domin sun duba sun tabbatar ba haihuwa ba ce, amma kuma gashi tana ciwo irin na mai haihuwa. Daga ƙarshe allura kashe zafi suka yi mata, in ya so gobe sai su yi mata scanning. Sai da allura ta fara yin tasiri a kanta kafin ta fara sakin numfashin bacci. Nan bacci ya ɗauke ta. Ita da Salma aikin ta kallo da ido har sanda suka yi mata allura tare da sake ɗaura mata wani jinin. Da safe na tsince ta shigo tare da gaishe, sannan ta cire wa Sumayya ledar jinin domin ta samu ta yi sallah da wasu 'yan larurorin nata. Bayan sun gama abin da za su yi, sai ga aike daga wajen maman Salma na kayan shayi, sannan ta ce a gaida mai jikin, ba za ta samu damar zuwa ba, ta je gaisuwa. Ita dai Sumayya duk da haka ita ce da godiya, don ko iya abincin da ta ji jiya da yau sai da ta ji jikinta ya ɗan ƙarfafa. Yanzu ma Salma shayi mai kauri ta haɗa mata tare da biredi da bota, sai kuma soyayyen kwai. Yana ta fara tusa bakinta tana haɗewa har sai da Salma ta riƙe hannunta tana murmushi. Dan yanzu ta daina mamaki tunda ta ji abin da ya faru a lokacin da ba ta nan. Ƙoshi sai da Sumayya ta yi shi. Ƙoshi sai da Sumayya ta yi shi har da wanda ba na musulunci ba, dan da ƙyar take motsawa saboda cikar da cikin ta yi. Lokacin da likita ya zo ya ganta, cewa ya dakata da saka mata jinin saboda iya abincin ma zai iya taimaka mata kafin lokacin haihuwar. Ita dai da to kawai take bin sa, don ta san ikon Allah ne ma ya kawo ta wannan lokacin, bata mutu ba. Wanka ta sake yi, Salma ta bata wata doguwar riga mai laushi ta saka, ga kuma kayan marmari da ta yanka mata tana sha. Apple ta kai bakinta ta tauna tare da kallon Salma ta ce, "Salma, silar da na yi a makaranta aka faɗar da ke jarabawa, ki yafe min kin ji? Wallahi sai yanzu na gane ba ni da kirki ko kaɗan. Banda aiki sai cutar mutane, gashi yanzu ni ce a bar taimako, sai an taimaka min. Da Allah ya sa ba mu haɗu da ke ba, da ban san yadda zan yi ba wallahi. Dan Allah kar ki taimake ni dan halina, Salma." Share hawayenta ta yi tare da tusa sauran apple ɗin cikin bakinta. Daddin jan ajin da faɗin rai irin nata ba ta jin za ta iya hakura da kayan marmari a lokacin nan. Ita dai sana murmushi kawai ta yi tare da cewa, "Ki daina faɗa haka Golden Girl, komai ya wuce, kuma ma ainihin taimake ni. Dan dai kin manta ne, iya na tsiyar kika tuno. Na san kina da taurin kai da kuma cire duk wanda yake gabanki, amma baki da mugunta haka kawai ko kuma munafunci. Sannan idan aka yi munafunci wani a gabanki zaki hana ko kuma ki shigar wa mutum. Ta haka nake alfahari da ke Sumayya." Ita dai Sumayya da to kawai ta bi ta har ta gama abin da za ta yi, ta saka kayanta na jiya a leda. Ita kuma Salma ta fita zuwa ofis ɗin likita domin karɓar sallama. Maganin da suka bayar ta miƙa wa Sumayya tare da nuna mata yadda za ta sha. Sannan ta tattare kayan nasu ta kai mota. Lokacin da suka doshi hanyar gidansu, jikin Sumayya ne ya sanyi. Ita kanta Salma ta kula da hakan, ganin yadda duk surutun da take yi.
Ta daina kuma tana magana kawai daga sai take amsa mata. Kallon unguwar ta da mamakin wai Sumayya a wajen take rayuwa yanzu, wanda kowa gidansu ta fi kowa ji da wanka da kuma haɗa gawa, amma ita ce a cikin wannan mataccen wajen, ba cin yau bare na gobe, kuma har da cikin da ko ubansa ya ce bai karɓa ba, gashi babu yanda za ta yi. Sannan iyayen nata da yan uwanta da gatanta suna raye, ba wai sun mutu ba. Lalle ikon Allah sai dai a bar shi. Tabbas duk wanda ya ce zai taɓa Allah, Allah ba zai bar shi haka ba. Hannun Sumayya Salma ta kama tare da jijjiga mata kai alamar komai zai zo da sauƙi. A haka suka iso ƙofar gidan, babu wanda ya sake cewa komai. Har Sumayya ta fita za ta shiga gidan, sai kuma ta koma wajen Salma tare da cewa, na san sauri kike, amma please ki taimaka ki shigo, ko da ba za ki iya zama ba, amma ki shigo cikin gidan. Dan tunda na zo gidan babu wani nawa da ya taba taka kafarsa a cikin gidan. Ina so ki karya min wannan rakar din Salma. Ko da wata rana zan iya cewa wani nawa ya taba zuwa inda nake, inda ne aure. Duk da ina ji a jikina ba lalle ne tsawon rai a gidan nan ba, da irin wahalar nan da nake sha. Sauran fitowa Salma ta yi mota tare da jan hannun Sumayya suka shiga gidan. Dan in ba haka te ba, ta san ba za ta yi shiru ba. Ita kuma zuwa yanzu ta gaji da jin irin wannan kalaman daga bakin kawar tata, wadda suke karyar mata da zuciya. Masifar da Shema'u take yi ne akan awakin inna sun cinye mata abinci. Ta tsaya da yi lokacin da ta dora idanta akan wacce suka shigo da Sumayya tare. Kayan jikinta Shema'u take karewa kallo tare da haɗiyar yawo. Salma kuwa bata kula Shema'u ba, don dama ta gama jin labarin rashin albarkarta. Iyayen na ta gaisar shi ma sama sama kafin suka nufi ɗakin Sumayya. A bakin gadon Salma ta zauna tana karewa ɗakin kallo saboda kankantarsa. Tabbas maganar da kika yi min gaskiya ce Sumi, kin canza sosai fiye da da. Dan na san da a lokacin da ne baya ba za ki so wani ya ganin gidan ba, saboda ba kya ƙauna wani ya ga rauninki da kuma inda kika kasa. Mun kawai Sumayya ta ce tana murmushin yaƙi. Juyar da wani zancen ta tare da cewa, Salma, gashi babu ruwan da zan baki ki sha a gidan nan. Ruwan mu idan kika gan shi zaki yi amai tun kafin ki sha. Babu aman da zan yi Sumi, tunda har ke ma kika sha kika rayu. To babu wanda ba zai iya sha ba, rayuwar duniya babu abin da ta bari ai. Ke kanki mai faɗa wani ne. Suna cikin maganar neman tariya ban kaɗo labulen ya shigo tare da fara masifa tun kafin ya kula da wadda take ɗakin. Yanzu iskancin naki har ya kai ki ɗauki kuɗin ki ki tafi yawon neman maza a waje saboda na tsare babu wanda zai zo gida ko? Shine ke bari ki je ki same shi. To wallahi. Shiru ya ganin sun haɗa ido da wata a ɗakin, sai kuma ya fara inda inda kamar mara gaskiya. Sumayya da ta ga haka dama ranta bai ta ce, to wallahi. To me wallahi? Na biya ka kuɗin ka ko in ba ka ba ka yi min dukan kuɗin ka ko? Na san abin da zaka ce kenan mun tare saboda rashin tausayin ka irin na mutanen farko ne. Sannan bari na gyara maka. Ko da ba za ka ɗauka ba, ba karuwanci na je ba, asibiti na je domin a duba ni a ga me yake damuna, saboda wahalar da nake sha ta ishe ni. Sai dai ga Allah da Annabi, ga na Allah da Annabi sun taimake ni. Iya kuɗin mashin ɗin tafiya da ne, ga kuɗin ka nan, ga guntun canjin ka nan 250. Sauran cikatan idan Allah ya bani dama ban mutu ba zan biya ka, idan kuma na mutu ban samu ba dama ai ka san inda iyaye na suke, sai ka je su biya ka. Ihu ta rusa bayan ta cilla masa canjin kuɗin jikinsa. Tashi Salma ta yi ta riƙe ta tare da galla mun tara rara. Yana ganin haka ya fita da sauri daga ɗakin ya bar gidan. Sai da Salma ta lallashi Sumayya ta tabbatar ta shiru kafin ta fara magana. Ki yi haƙuri kin ji, komai na duniya mai karewa ne, sannan komai tsanani yana tare da sauƙi. Ki ci gaba da addu'a, wata rana sai labari insha Allah. Tabbas kina ganin rayuwa kan Sumayya, amma ki ci gaba da addu'a. Wata rana sai labari kamar ba a yi ba. Ga wannan namba ta ce, idan wani abu ya faru ki kira ni ki faɗa min. Wannan kuma kuɗi ne, ki biya shi wanda ya ce kin ɗauka. Sauran kuma ki dinga siyan abin ƙarin lafiya kina ci. Insha Allah kafin ya ƙare zan dawo, kin ji? Kankame jikin Salma Sumayya ta da ta ji abin da ta faɗa mata. Tabbas mutum ko ya yake rahama ce, karkare na shi. Dan tunda take bata taɓa tunanin za ta nemi taimako a wajen gwamna ba ma, bare kuma Salma. Godiya ta fare mata amma ta saurin dakatar da ita. Da haka suka yi sallama, Salma ta fita ta ja motar ta bar ƙofar gidan. Bayan Sumayya ta ga wucewar ta, ta dawo gida. Iya kwana ɗaya kaɗai ya ta ci ƙarfin jikinta, babu wannan jirin da hakin da take yi kamar na da. Lalle jinya babbar jarabawa ce, ba mai gane hakan sai wanda yake yin ta kuma ya warke.
A hanyar da ta koma ɗaki tana jin Shema'u tana habaici, inna tana amsa mata. To wani sabon salo kuma gemu a kafaɗa. Inna kina gani ko an je wajen wani an kwana saboda kar a zarge ta, ya haɗo ta da wata ta rako ta. Lalle kam. In dutse ya kula su to Sumayya mata kula su, don ko kallon su bata yi ba. A duniya in akwai abin da take jin haushi bai wuce mutanen gidan nan ba, duk da wani lokacin ta fi jin haushin kanta a kansu. Kuɗin da Salma ta ajiye mata ta ɗauka tana dubawa, 10,000 ne cif, yan 500-500. Wani hawayen farin ciki ne zubo mata don rabanta da kuɗi irin haka nata na kanta har ta manta ma. 500 ta ɗauka ta buɗe wajen ajiyar kuɗin Muntari ta saka mishi. Ita kuwa sauran nata kuɗin ta saka a cikin kayanta inda babu mai cewa akwai kuɗi a wajen. Da daddare bakin ɗakin Dauda ta je ta tsaya tana jiran shigowarsa, don duk gidan da shi kaɗai ne take magana arziki. Zai shaye-shayen sa ya kwale, wani lokacin ya ta maganar hauka, amma duk da haka baya mata wulakanci ko kaɗan. Wani lokacin idan ya ga abin da suke mata tashi yake yi ya shigar mata, ko da kuma Muntari ne. Dan ƙirar ƙarfi ne da shi, shi yasa Muntarin baya tankawa. Duk cikinsu yafi daraja. Duk cikinsu yafi su daraja ɗan adam. Baya son ya ga ana cin mutuncin wani, musamman ma mace. Wannan kuma halin yan shaye-shaye ne da yawa daga cikinsu suna yin wannan halin. Jiya ma da ya ganta tana amai ya zo fita, sai gashi da bobo irin na yara guda biyu ya kawo mata. Abin ne ya bata dariya, amma ta danne ta godiya a ranta, ta ce ƙwayar ta motsa kenan. Tana tsayan kuwa sai gashi ya zo zai wuce, saurin tsayar da shi ce tare da mika mishi kuɗin hannunta. Am Dauda, dama dan taimako za ka yi min, ka siyo min indomi a waje dan Allah. A to ba komai, bari na je. Har ya fara tafiya ta ce kuɗin na guda biyu ne, idan ka siyo min kai ma ka siyo ma kanka. Na dan samu kuɗi ne. Ai na ga alama yanzu haka mai motar nan ce ta dazu ta yi miki wani alherin, gashi mu ma za mu lasa. To godiya nake sosai, dama kuwa ba ni da ko sisi, ashe da rabon yau zan ci soye-soye na teburin ila. Ita dai su mai dariya maganar yan dabar tasa take bata sosai. Juyawa ta koma ɗakin kafin ya dawo. A kusan tare suka shigo shi da Muntari, yana riƙe da ledoji na indomi sai kamshi suke yi. Karasowa ta karɓi ɗaya daga hannunsa tare da mishi godiya. A'a ba ai ni ne da godiya matan Muntari, irin wannan kyauta da kika yi min mai maiko, Allah dai ya sa albarka. Ƙwallo ido yayi yana kallon Muntari tare da ƙara jijjiga ledar tasa, ya hanyar ɗakin sa yana murmushi. Ita ma shigewa ta bar Muntari a tsaye wanda ya saka mai zuba musu ido tare da son gano me yake afkuwa. Ɗakin ya biyo ta lokacin ta baje indomin a tsakiyar ɗakin tana ci, sai kamshi kawai take yi. Zama Muntari a bakin gadon yana haɗiyar yawo, ga kamshi ya rufe shi amma babu yanda zai yi, dole ya mai da yawon. Sai da Sumayya ta jera kusan sati ko da yaushe sai ta ɗan ci wani abin, har ta fara murmurewa kamar ba ita ba. Dan abin da ake Muntari kuwa bai ce ƙala ba. Har sai da wata rana ya fake ta ya zare 3,000 a cikin kuɗinta. Rana har kuka sai da Sumayya ta yi na bakin cikin halin Muntari, amma haka ya mursisi kamar ba shi ba. Bayan kamar sati biyu ta zuwa asibitin, ciwo ya sake dawowa har ma ya fi na da. Gashi kuɗin Muntari ya ɗebe su ga baki ɗaya, bare ta koma asibitin. Magani ma bata gansu ba, bata san kuma wane ne ya ɗauka ba. Ciwo ne ya fara cinta tun tana jurewa har ya zama abin ya gagara. Haka za ta kwanta tana birgima tana yiwu, amma babu wanda zai kula ta har sai ta yi ya ishe ta ya lafa mata kafin kuma ta tashi. Ga wani abu da take zubarwa wanda ta rasa menene. Cire komai ta yaranta ta nufi ɗakin Inna da Lasa tana zaune a tsakar ɗaki. Shiga ta da sallama tare da tsugunawa. Tun kafin ta gaya wa Inna bayanin abin da yake faruwa da ita, ta dakatar da ita tare da nuna mata hanyar fita. Yanzu abin yana zuban miki shine kika shigo min ɗaki zaki bata min saboda kina min shara ko kuma kina min wanki ko? Maza bace min da gani wanda ya miki cikin a can waje. Ki je wajensa ki faɗa mishi abin da yake damun ki, amma ba ni ba. Haka Sumayya ta ɗauko kafa ta dawo ɗakin ta cikin sassanyar gwiwa. Leda ta shimfiɗa a tsakar ɗakin ta zauna a kai saboda duk ta ɓata ɗakin da wani irin ruwa mai ƙarni wanda yake fita tare kuma da jini yake fita. Muntari ne ya shigo ɗakin, sai dai tun kafin ya ƙaraso ya toshe hancinsa tare da niyyar komawa. Rike rigar shi Sumayya ta cikin halin ciwo da yake cinta. Ta ce, ka ji tausayi na Muntari, ko da ba a matsayin matarka ba, a matsayin yar uwarka musulma, ka taimake ni. Kai ka sani cikin jikina naka ne ba na kowa ba. Ka bar wannan wasan, ka taimake ni domin Allah, na roƙe ka. Fuskar rigar shi yana cewa, wai to me kike so na yi miki? Cikin zan mayar jikina ko menene? Idan haihuwa ce ai kowa da haka yi, haka zaki ta yi har ki samu ki haihu, kowa ma haka yi. Amma ki saboda raguwa ce kin damu mutane. Idan asibiti kike son zuwa, ni ba ni da kuɗi. Daga haka ya gaba abinsa, tana kallon sa ko yowa bai yi ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.